Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shirya tsaf domin barin ɗan wasan gabanta Anthony Martial mai shekaru 27 a duniya ya bar ƙungiyar a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, kamar yadda jaridar Insider Football ta bayyana. A nan kuma ƙungiyoyin Aston Villa da Crystal Palace na daga cikin ƙungiyoyin gasar Premier League da ke sanya idansu a kan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Norwich, Jonathan Rowe, wanda ya rage watanni 18 a kwantiraginsa ya ƙare, inji jaridar Mail on Sunday. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta sanya ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wato Leroy Sane, a matsayin zaɓin farko domin mai gurbin Mohamed Salah, kuma zai iya karya tarihin ƙungiyar na saye da sayar da 'yan wasa, in ji jaridar Sunday Mirror. Tun a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazarar da ta gabata, an danganta Muhammad Salah da komawa gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia, amma hakan bai yiwu ba, yayin da ɗan wasan gaban na ƙasar Masar ya ci gaba da taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Kuma rahotanni kawo yanzu suna ci gaba da danganta Muhammad Salah da komawa ƙasar Saudi Arabia. A nan kuma an tabbatar da cewa attajirin nan Sheikh Jassim ɗan ƙasar Qatar ba zai sayi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba. An bayyana cewa attajirin ya bayyana burikansa da a ce mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sun amince sun sayar masa da ƙungiyar. An bayyana cewa attajiri Sheikh Jassim zai zuba hannun jarin kusan dalar Amurka dala biliyan 8 nan take, kuma ya miƙa tayin sayan ƙungiyar akan dalar Amurka biliyan 6 a matsayin wani ɓangare na sayan ƙungiyar daga dangin Glazers. Cikakken tayin nasa ya haɗa da biyan tsabar kuɗi tare da share dukkan wani tsohon bashi da ake bin ƙungiyar ta Manchester United, amma tare da barin dangin Glazers gaba ɗaya daga ƙungiyar. An bayyana cewa Jasim shine kawai wanda ya nemi siyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United gaba ɗayanta 100%, kuma an bayyana cewa attajirin ɗan ƙasar Qatar zai sanya dala Amurka biliyan 1.5 a matsayin hannun jari domin karɓar ragamar ƙungiyar don tallafa mata a manyan ayyukanta, ciki har da gina sabon filin wasa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tare da gina sabbin wuraren ɗaukar horo na ƙungiyar ta farko. Sabbin sanya hannu ga 'yan wasa a kasuwar musayan 'yan wasa ta shekarar 2024 ga ƙungiyar ta Manchester United, amma dukkan hakan bai yiwu ba bayan da dangin Glazer suka ƙi amincewa su tattauna da shi akan siyar masa da ƙungiyar. Kuma an bayyana cewa kawo yanzu ƙuri'un hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za su kai mataki ga kaɗawa Sir Jim Ratcliffe domin sayar masa da kashi 25 na kulab ɗin. A nan kuma wani rahoto ya bayyana cewa majiyar kusa da ɗan wasa André Trindade na nuni da cewa ɗan wasan na ƙasar Brazil ya samu tuntuɓa kai tsaye da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Jurgen Klopp a cikin 'yan makonnin da suka gabata. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na matuƙar neman ɗan wasan baya na tsakiya ko kuma ɗan wasan baya na gefen hagu, kuma a buɗe ƙungiyar take domin ƙara 'yan wasa biyu a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, kamar yadda aka rawaito a watannin da suka gabata. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa dukkaninsu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ɗan wasa Trevoh Chalobah suna sa ran za su rabu da juna a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairu, saboda fatan ɗan wasan bayan na ƙasar Ingila shine samun ƙarin buga wasanni akai-akai a shekarar 2024. An bayyana cewa tattaunawar ta biyo bayan rugujewar yarjejeniyar komawa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazarar da ta gabata. Kuma har yanzu an bayyana cewa ƙungiyar ta Munich tana son ɗaukar ɗan wasan, amma duk da haka dukkan ƙungiyar da ke son ɗaukar ɗan wasan damar ta a buɗe take domin ta yi zawarcinsa. An bayyana cewa ɗan wasa Sergi Roberto ana sa ran zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayin ɗan wasa na kyauta a watan Yunin shekarar 2024. Dangane da rahoton jaridar Diario, mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona suna jin cewa kyaftin ɗin ƙungiyar Sergi Roberto zai bar ƙungiyar a matsayin ɗan wasa na kyauta a watan Yunin shekarar 2024. A wani furci da yi, ɗan wasan gaba Eddie Nketiah ya bayyana cewa Na sanya hannu kan sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal saboda ina son ƙungiyar, kuma birnin London gidana ne. Tattaunawa ta da koci Mikel Arteta da tsare-tsaren da yake da su, na san ina son in ci gaba da koyo tare da haɓakawa da kuma taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, in ji ɗan wasan, kamar yadda jaridar 442 ta bayyana. Shin menene makomar koci Xabi Alonso? A cewar jaridar Sport Bild, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, Xabi Alonso, yana da wata magana a kwantiraginsa wadda za ta sa shi ya bar ƙungiyar a kyauta a shekarar 2024. Kuma kawo yanzu an bayyana cewa kocin yana da damar komawa ƙungiyoyi uku kawo yanzu, wanda suka hada da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Dukkan waɗannan ƙungiyoyin ɗan wasan dukkan su ya fafata musu wasa a baya. Wani labari ya bayyana cewa sabon daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, Johan Lange, a shirye yake ya miƙa kocin ƙungiyar ta Tottenham, Ange Postecoglou, ɗan wasan farko a ƙungiyar da za ta siya a ƙarƙashinsa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na ƙara matsa ƙaimi wajen siyan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth, wato Lloyd Kelly, domin maye gurbin Davinson Sanchez. Baya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, an bayyana ƙungiyoyin Liverpool, Newcastle United su ma suna zawarcin ɗan wasan. Shin menene ka siya mafi tsada a rayuwarka? Tambayar da aka yi wa ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, wato Victor Osimhen. Ɗan wasan ya ce, "Ina da manyan gidaje guda biyu, kuma ni ɗan kasuwa ne, saboda kasuwanci yana da kyau, saboda ƙwallon ƙafa aiki ne na wucin gadi, kuma idan ka gama wasan ƙwallon ƙafa kana buƙatar komawa kan aikin wani abu, saboda shaharar da kai a duniya ba za ta baka kuɗi ba bayan ka gama aikin wasan ƙwallon ƙafa," kamar yadda ɗan jarida Dami Aneguna ya bayyana. A nan ma dai, a wani furci da ya kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Pep Guardiola, ya bayyana cewa, "Na tattauna da ɗan wasa Jude Bellingham na tsohon sa'o'i 3 domin shawo hankalin ɗan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazarar da ta gabata." Amma Guardiola ya bayyana cewa ɗan wasa Jude ɗan wasa ne wanda kawai yake son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wani labari ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Erik ten Hag, na son ƙungiyar ta Manchester United ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham wajen neman ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord mai shekaru 22 a duniya, wanda ya ci ƙwallaye 56. An bayyana cewa ba iya Tottenham ce ke zawarcin ɗan wasa Santiago Gimenez ba, akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Borussia Dortmund da Inter Milan. Dukkan ƙungiyoyin suna zawarcin ɗan wasan, kuma za su yi ƙoƙarin sayansa a shekarar 2024 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord. Rahotanni sun bayyana cewa Tottenham ce ke jagorantar tseren neman siyan matashin ɗan wasan. An kuma bayyana cewa Feyenoord za ta yi la'akari da siyar da shi idan aka kawo mata tayin euro miliyan 50. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na fatan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wato Joshua Kimmich, ya zaɓi son komawa gasar Premier League fiye da ya zaɓi son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta gasar La Liga a shekara mai zuwa. Saboda mahukuntan ƙungiyar suna da yaƙinin cewa ɗan wasan zai zaɓi son komawa ƙungiyar ta Pep Guardiola, in ji jaridar Team Talk. Bayern Munich za ta iya siyar da ɗan wasa Kimmich a bazara mai zuwa idan har bai amince ya tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ba, saboda gudun kada ta rasa ɗan wasan a matsayin ɗan wasa na kyauta, sakamakon kwantiraginsa zai ƙare a shekarar 2025.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki.
Tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045900049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.